Wannan mun shirya wannan addu'a na musamman domin jihar Kano da kasanmu Nigeria. Mun gance inda muna nan a Kano, Ubangiji ina nan tare da mu, Ubangiji ina albarkace mu. Kuma Ubangijinmu ya riga ya ba mu umarni mu yi ma kasa wanda muna nan addu'a, jiya wanda muna nan addu'a, domin in jiya ɗin ya wadata, in akwai bunkasawa a cikin duk harkokin al'umma, za mu samu albarka kuma za a samu bunkasawa ko'ina, kuma kowa zai samu wadata. Muna kuma muna addu'a ma shi mai girma gwamna da kuma mai martaba sarki. Don me muna addu'a? Domin Ubangiji kara ba su hikima, Ubangiji dinga taimake su, domin inda za su bi da kasa jiyan nan, kasa jiyan kuma i samu albarka, kuma jiyan i wadata. Abinda muna addu'a kuma duk damuwa wanda yana nan Nigeria, Ubangiji i muna maganinsa. Mutanen nan wanda suna kashe-kashe ko ina, Ubangiji i kama su, Ubangiji i rusar da su, kuma Ubangiji ba mu nasara a kansu don mu samu zaman lafiya a Nigeria. Kuma muna addu'a domin zabe wanda yana zuwa cikin shekara mai zuwa, domin mu samu sallama kuma shugaba wanda ya dace. Kun ga muna hulɗa da mu da Council of Ulama. Sheikh Khalil ya zo nan yau, ya nuna ce muna nan muna hulɗa tare. A nan Kano ba wariya, bambanci addini, ba mu samu damuwan addini. Don me? Ubangiji ya taimake mu juna, mun gance dukkan mu ɗaya ne. Ubangiji da iko da hikimansa ya haɗa dukkan mu a nan Kano domin me? Mu samu albarka Kano kuma mu zauna a cikin koshin lafiya. Wannan dalilin inda muka shirya addu'a ɗin nan kenan.